Shahararren ɗan ta'addan Najeriya Bello Kacalla Turji a yanzu haka dai shi kansa Honorable Aminu Boza, shahararren a ɗan siyasa sannan kuma shahararren mai faɗa a ji a dangane da al'amarin da ya shafi jihar ta Sokoto, ya bayyana wani gagarumin ɓoyayyen sirri a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin a yau. To kafin da ya mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin dukkanin irin abubuwan da suke faruwa a yau a dangane da al'amarin ta'addancin tare da irin yanayin yadda ake musayar wuta a cikin jihar Sokoto, sanadiyar komawar ɗan bindigar wato Bello Kacalla Turji ya tare a cikin jihar. Ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Bello Kacalla Turji ya koma cikin jihar Sokoto ya tare tare da kai manya-manyan hare-hare tare da kawo ƙarshen waɗansu mutane da basu ji ba basu gani ba a cikin jihar ta Sokoto. Lalle wannan lamari lamari ne irin wanda ya kamata mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin kuwa Honorable Aminu Boza ya ce an riga da an samu dukkanin wani rahoto da ya kamata a turawa mai girma shugaban ƙasar Najeriya wato dai Bola Ahmed Tinubu, ta yadda ake da buƙatar kawo ɗaukinsa a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin ɗan bindiga wato dai Bello Kacalla Turji. Sai dai kuma har yanzu shiru kake ji, wai malam wai shahu ya ci shirwa. Lalle babu shakka wannan babban lamari ne irin wanda ya kamata a ce Bola Ahmed Tinubu ya duba tare da dukkanin mukarrabansa na gwamnati. Amma shi kansa Honorable Aminu Boza ya ce abin tur da Allah wadai, an yi zauna, an yi zaman tattaunawa, an yi zama, sannan kuma an je an sami, ya ce gwamnonin arewa da dama sun je sun sami mai girma shugaban ƙasar Najeriya wato dai Bola Ahmed Tinubu. Ya ce amma dai har yanzu ba a ɗauki wani mataki wanda yake na ku zo mu gani ba wajen ganin cewa an kawo ƙarshen Bello Kacalla Turji tare da tawagarsa. Ya ce babban abin da yake faruwa a yanzu, Bello Kacalla Turji kullum ƙarfi yake sake samu wajen ci gaba da yakar gwamnatin ƙasar Najeriya tare da yakar mutanen da basu ji ba basu gani ba, ma'ana dai mutane waɗanda suka kasance al'ummar gari. Duba da irin wani bayani da ya fitar mana a dangane da irin kama-kaman da ya yi a wannan lokaci, ya nuna cewa har da masallata suna sallah Bello Kacalla Turji ya je ya haɗa ya kama a 'yan kwanakin nan. Sannan kuma Bello Kacalla Turji a 'yan kwanakin nan ya je ya sa wa mutanen garuruwa guda huɗu haraji. Wannan kuma daidai a 'yan kwanakin nan Bello Kacalla Turji mun samu rahoton ganin cewa lalle babu shakka ya je ya kama waɗansu mutum bakwai su ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, duka dai a cikin jihar ta Sokoto. Lalle babu shakka Bello Kacalla Turji an samu tabbacin cewa dukkanin ta'addancin da yake aiwatarwa ya mai da shi jihar Sokoto, nan kuma ya ci gaba da aiwatar da ta'addancin ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba cikin ƙasar ta Najeriya. Lalle wannan lamari da shi kansa Bello Kacalla Turji ya sake ɗaukowa sabo ya zo da sabon salo, domin kuwa ya ce irin mutanen da aka yi mai asara a cikin jihar Zamfara lalle dole sai ya ɗau mataki na gaggawa, sannan kuma sai an biya ga irin aika-aikar da aka yi mai. Ya ce kuwa lokaci ne wanda yake yanzu haka zai nuna gwamnatin ƙasar Najeriya ta yi kuskure akan abubuwan da ta aikata masa, wanda ya ce shi yanzu yaƙin sa da gwamnatin ƙasa Najeriya ne. Kasancewar Bello Kacalla Turji ya bayyana hakan, aka tabbatar da cewa lalle babu shakka babu lokacin da zai so a yi sulhu a dangane da al'amuran da yake aiwatarwa na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Akan haka Bello Kacalla Turji ake ci gaba da zarginsa a matsayin ɗan ta'adda, sannan kuma ɗan bindiga, sannan kuma aka ma tabbatar da duk irin laifukan da ake tuhumarsa da su, wanda ya tabbatar da cewa an kashe mai mutanensa a cikin jihar ta Zamfara, wanda ya ce a cikin waɗanda aka kashe mai har da yaransa, wanda ya ayyana cewa kuɗin fansar ma da za a bayar yanzu haka kuɗin fansa ne irin wanda zai mai da asarar da ya a dangane da yaransa, wanda ya bayyana wa al'umma haka. Ya ce yaransa ne aka kashe mai harin da aka kai cikin jihar ta Zamfara, inda ya ƙara da cewa kuma ƙauyukan duk da za su kawo wa'annan kuɗi na haraji fa su tabbatar da cewa sun riga da sun tanaji kuɗinsu sun kawo wa'annan kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da zurfafawa wajen kawo wannan haraji ba. Wanda ya ce domin kuwa diyyar ɗansa ce yake so gwamnatin Najeriya ta biya ta hannun al'ummarta. Wanda wannan abu dai da Bello Kacalla Turji ya yi ya zama jawowa zubewar mutunci a wajen wata ƙasar ma ba wai iya ƙasar Najeriya ba. A yanzu dai ƙasar Najeriya dole ne za a iya cewa kimarta ta zube a dangane da yanayin yadda ɗan ta'adda yake iya kama ƙauyuka tare da ganin cewa wai sai an cika mai wasu ƙudurruka nashi sannan ne zai saki waɗansu daga waɗanda ya kama a cikin ƙasar ta Najeriya. Lalle wannan babbar tagayyara ce tare da wulaƙanta a dangane da irin al'amarin da ya shafi sojojin ƙasar Najeriya da kuma shugabannin ƙasar Najeriya kan cewar Sun gaza. Wannan yake tabbatar da cewar gazawar ta hadda shi kansa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Mun kuwa Bola Ahmed Tinubu a yanzu haka shi kansa abin mamaki ne a dangane da al'amarin da ya shafi Bello Turjin, a cewa har yanzu ya kasa kawo ƙarshen Bello Kacalla Turji, duk da cewa kuwa al'ummar ƙasa Najeriya ba sa jin daɗin hakan ko kaɗan. Amma kuma shi Bello Kacalla Turji yana jin daɗin irin ta'addancin da yake aiwatarwa, domin kuwa ta'addanci ne wanda yake yi ba don komai ba sai don ya samu kuɗaɗe. Da dai yana so ya samu kuɗaɗe, don haka dole sai ya kashe mutane, sannan kuma sai ya kama wasu, sannan kuma sai ya sa waɗansu tara tare da biyan haraji. Lallai abin da Bello Turji yake yi babu wani ɗan ta'adda da ya taɓa yi a cikin ƙasa Najeriya na cewar wai a kawo masa haraji. Wannan ya nuna cewa Bello Kacalla Turji ya samu saki a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu har ya fara shimfiɗa tabarmarsa wacce take ba iya daidai wajen kwanciyarsa ba. Ya fara shimfiɗa tabarmarsa har da wajen kwanciyar duk wani wanda yake so ya kwanta, amma idan zai rayu a inuwar ta'addanci. Lalle wannan lalacewa ce tare da taɓarɓarewa ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya, domin kuwa a ce wai shi kansa ɗan ta'adda ya samu dama da kuma iko da zai zo ya ƙwace ƙasa. Domin kuwa wannan kamar ƙwace ƙasa ne, saboda ƙwace ƙauyaku guda huɗu yanzu fa ba wai a ƙarƙashin Najeriya suke ba, a ƙarƙashin Bello Kacalla Turji suke, sannan kuma a ƙarƙashin kulawarsa suke, domin kuwa ya sa musu haraji kuma ya ce dole su biya. In kuwa ba su zama a ƙarƙashin kulawarsa ba, babu ta yadda za a yi ya riƙa juya wa'annan ƙauyuka a yanzu haka da ake tunanin ya kame. Don haka kaga kenan akwai babbar takaddama. Lalle babu shakka gwamnatin ƙasar Najeriya za ta iya zubarwa da kanta kima a nan gaba kaɗan a wajen sauran ƙasashe. Ko da yake ko a yanzu ma ai an ce bakin alƙalami ya riga da ya bushe a dangane da al'amarin da ya shafi yanayin yadda ta kasa kawo ƙarshen Bello Kacalla Turjin ƙasar Najeriya, duk kuwa da cewar za ta iya. Kuma sojojin ƙasa Najeriya ba za a kira su da ragaye ba, za a iya kiran su da jaruman sojoji sannan kuma haziƙan sojoji. Amma abin da zai baka mamaki a yau shine yanayin yanda Bello Kacalla Turji yake juya al'ummar Najeriya kamar wata ƙwallo, yanayin yanda Bello Kacalla Turji yake juya sojojin ƙasar Najeriya kamar wata ƙwallo, yanayin yanda yake juya 'yan siyasar ƙasar Najeriya kamar wata ƙwallo. Lallai babu shakka iya wannan ya isa ya sa mutanen ƙasar Najeriya su sha jinin jikinsu a dangane da al'amarin da ya shafi Bello Turji, na cewar samun ɗauki tare da kuma dukkanin wani ceto lalle ba yanzu ba, domin kuwa gwamnatin ƙasa Najeriya ita take da alhakin hakan, su dai har yanzu bata ƙaddamar da hakan ba, kuma bata nuna, kuma sannan bata nuna za ta yi hakan ba. Dangane da wannan yaƙini da su kansu al'ummar ƙasa Najeriya suke rasawa, ya sa waɗansu mutanen suke ganin cewa dole ne wannan lokacin ɗaukar mataki ne a hannayensu, domin kuwa dama Malam Murtala Asada da ke cikin jihar ta Sokoto ya daɗe yana kira ga al'umma cewa kawai su sayi bindigogi, domin kuwa hakan shine zai matuƙar taimaka masu wajen kawo ƙarshen shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato Bello Kacalla Turji. Shine ake tunanin cewa ko lokacin ɗaukar maganar malamin a addinin ake, wato dai Malam Murtala Asada, dangane da cewa duk wani ɗan Najeriya ya sayi makami, domin kuwa shine daidai da riƙewarsa, tunda shi ma ana neman rayuwarsa. Yanzu haka dai Bello Kacalla Turji ya ci gaba da ta'addanci, sannan mutane suna ƙoƙarin nemo wa kansu mafita. Masu mu ne da kullum duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Ko shakka babu wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.